Ƙasar China ta fara motsi fa. Ƙasar China ta fara motsi. Muna jamhuriyar musulunci ta fito da makamai kala-kala fa. Ƙasar China tana so ta take duk wata ƙasa a duniyar nan. Jama'a, kun ga wannan ba fa nukiliya bane. Intercontinental missile ne. Ba nukiliya bane. Ba nukiliya bane wannan. Duk girman shi da kuke gani ba nukiliya bane wallahi. Intercontinental ne, amma kuma za a iya jona masa nukiliya kuma ya tashi da shi. Jama'a, China fa ta fara matsowa. Ya zama dole dole sai China ta shigo wannan al'amuran. Saboda irin mugun shirin da suke yi wa duniya, irin mugun da suke yi wa shirin da suke yi wa maƙiyansu, dole ne sai China ta shigo. Shi yasa za ku ga ta fara kai musu farmaki da irin makaman da ba su saba ba. To a ɗazu-ɗazun nan ƙasar China ta fito da wannan makamin Intercontinental missile. Makami ne wanda idan ta harba shi a cikin minti 30 zai isa New York, kuma idan ya shiga New York sai ya tada New York gabaki ɗaya. Ana magana cewa irin shi guda uku zai iya tada American gaba ɗaya. Jama'a, ba fa nukiliya bane. Ba nukiliya bane. Kuma wannan makamin da kuke gani sai ya fita a sararin samaniyar ƙasar duniya gabaki ɗaya idan aka harba shi. Ba wai makami ne wanda za a ce ga wani makami da zai kare shi ba, ko kuma ga wani wanda ya a'a, tafiyar walƙiya yake, sai ya fita a sararin samaniyar nan, idan ya yi sama, idan ya dawo, sannan ya saito inda zai daka, kuma idan ya nufi guri sai ya dake shi. Kuma wallahi ba akan komai China take so ta jawo wannan faɗan ba, saboda irin mugun shirin da suke wa Pakistan, irin mugun shirin da suke wa Afghanistan, irin mugun shirin da suke yi wa Iran, da kuma irin mugun shirin da suke yi wa Rasha. Shi yasa ta fito ga baki ɗaya a yi ta ta ƙare a lokacin kuma da basu kun san zama a lokacin da su kuma bai shirya ba. Kun san zama suke yi su shirya tsarin duk abin da za su yi. Inda da ne duk wani tsari da suka yi da wani shirya suka yi, wallahi sai ya tabbata. Amma yanzu daga fara faɗan Gabas Tsakiya, wallahi sun yi zama ya fi 100 a cikin ƙudurorinsu, wallahi da kyar ne guda biyu yake cika. Guda 98 ɗin nan duk gano da shi ake ana zubar da shi. To yanzu wannan fito da makamin da Rasha ta yi shi kaɗai wata bulala ce a gare su, kuma babu makawa ne sai Canan ta shigo, saboda idan bata shigo ba, duk abin da suka tsara akan yankin Gabas Tsakiya, akan yankin Rasha, wallahi sai ya yiwu. Jama'a, wannan makamin da kuke gani fa za a iya goya masa nukiliya tashi da shi, za a iya goya masa ƙananan ƙananan hypersonic sama da 1000 a jikinsa, sai ya tafi sararin samaniyan kuma ya baje, kuma kowanne ya yi ɓangaren sa, kuma ya zo ya sauka shi shi kaɗai. Dunkulallen nan da kuke gani, akwai dunkulallen, gashi dunkulalle ne, amma idan yayi sama zai iya bazuwa sama da 1000, wanda idan gari ya nufa duk sai ya tarwatsa garin gabaki ɗaya. Wallahi American ba ta da shi. Duk ƙasar Turan nan ba mai irin wannan makamin, kuma wannan kaɗan daga ciki ne. To ƙasar Rasha ya zama dole ta fito, ya zama dole dole ta fito. Duk yanda suke so su maida ta gefe, in ba ku manta ba, ita take jawo kanta, ita take jawo kanta. Shi yasa za ku ga kwanan nan yaƙin cacar baki ya barke tsakanin Kim Jong Un da tsakanin shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar America. Babu makawa ne, lokaci ne riga yi, sai dai mu ta addu'a. Kuma wallahi a daga an fi ƙarfin su, duk wani shirin su ruguje musu ake. To yanzu dai gashi nan za ta fara gwadin shi, kuma wannan ta yi gwadi ne, za ta fara gwadin shi ne, kuma za ta fara gargaɗi akan ƙasar America. Kuma tana nan, yadda muke samun labari, tana nan tana ƙara dankara wa ƙasar Pakistan makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Bangladesh makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Afghanistan makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Iran makamai. Tana nan tana ƙara musu, kuma fasahohi ne wanda ba su san da irinsu ba, musamman air defense, musamman a air defense, musamman shi wanda duk wani makami da suke ji da shi wanda ba a ganin shi ba a kare shi, su sun tabbatar da cewa in ma suna zargin Iran ba ta da shi, to sun tabbatar da cewa China tana da shi. To a yanzu haka China bayan ta gama gwangwaje ƙasashen nan da air defense da makamai, kuma ta koma ƙasar Yemen ma, ita ma ta gwangwaje su, wallahi ta hana su sakat. To a yanzu dai China ta fito da a hakikata, kuma ta ba da lokaci, ta ce dole ne dole ne ta ƙwace Taiwan. Duk da akwai su Japan, su waye da su waye a kusa da ita, to duk wanda kai nan gaba Japan din ma kanta ƙwace ta za ta yi. Saboda haka a ci gaba da yi wa'annan addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara, saboda kafirai ne amma masu son adalci. Mu kuma a zamanin namu na yanzu adalci muke buƙata a duniya. Eh, suna son adalci, da su da su China, da su da su Rasha da sauran ƙasashen nan. Duk wata ƙasa da take son adalci, to tana bayan su. Duk wata ƙasa kuma da take son kafirci, take son zalunci, to tana bayan America. To dai a yanzu kullin da suke ta yi shine ake ta warwarewa. Saboda haka a ci gaba. A daidai lokacin da ƙasashe masu isa suke nuna ɓangaranci ga ƙasar American, inda dama mun gaya muku cewa duniya za ta rabu kashi biyu, daman kowa zai tsaya a matsayinsa.
Musamman a yanayin yankin Gabas Tsakiya. Kwatsam sai muka hangi ƙasar Masar tana exercise ɗin sojoji tsakaninta da ƙasar Rasha. Hakan me yake nunawa kenan? A kwanakin baya, duk wanda yake bibiyan shafinmu ya san cewa ƙasar Masar ita ma 'yar waccan ɓangaren ce, ba ta wannan ɓangaren. To me ya kawo yanzu kuma aka tsinci alaƙar sojoji, wato yarjejeniyar sojoji akan cewa idan aka taɓa Masar kamar an taɓa Rasha ne, idan an taɓa Rasha kamar an taɓa Masar ne? Kwatsam sai muka tsinci haka. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Netanyahu ya fito ya je har Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce bai yadda da tsarin ƙasar Masar ba na yadda take fito da makamai, ko kuma in ce take ƙera makamai, ko kuma take alaƙa, take ɗaura alaƙa tsakaninta da ƙasar Rasha. Duk da bata fito ta shiga waccan ƙungiyar tasu ta BRICS ba, amma dai a yanzu bayanai tun yana ɓoyuwa yana ɓoyuwa har ya zo ya bayyana, inda aka tsinci ƙasar Rasha suna musayan sojoji, suna exercise ɗin sojoji, suna training ɗin sojoji, kuma suna musayan makamai tsakaninta da Rasha da kuma Masar, wanda hatta kai ta kawo makaman ƙasar Rasha sun fara sauka a ƙasar Masar. Duk da dai ƙasashen Europe, ko kuma ce ƙasar American, bata dakatar da wannan abun ba, asali ita ma tana ba da taimakonta akan ƙasar Masar, don kwanaki mun ga har ƙasar Masar ɗin, ƙasar American ɗin ta saida wa ƙasar Masar wasu makamai. To Masar ina ta dosa ne? Mun riga dai mun gaya muku, dole dole ba zai taɓa yiwuwa kana nan kana can ba, dole za ka tsaya a gida ɗaya, ko ka je ka goyi ƙasar American ko kuma ka goyi ƙasar Rasha. Duk da mun gani a India ya faru lokacin da aka so alaƙa a haɗa alaƙa tsakanin ƙungiyoyinsu na BRICS da India, wanda ta kai ta kawo har suka kore ta. To a yanzu ga ƙasar Masar nan ta fara nuna goyon bayanta gadan-gadan, ko kuma tana so ta barranta kanta da ƙasar American, duk da dai siyasa ce mu a tunaninmu, amma dai abin yana so ya wuce ƙarfin siyasa. Yanzu dai haka ƙasar Rasha da ƙasar Masar sun riga sun jone, suna musayar sojoji a tsakaninsu. To mu san ko me zai iya fitowa nan gaba ba. Duk da dai kifi na ganin ka mai jar koma ne, in ma an turo ta ne don ta ɗauki wannan sirrin ta koma wannan sirrin, an san komai. In kuma tana so ta yi watsi da ƙasar America ne domin kafa ƙasarta kamar yadda Afghanistan ta kafa, kamar yadda Pakistan ta kafa, kamar yadda Iran ta kafa, idan hakan take so, to walillahi alhamdu. Yanzu dai mu sa sa addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su in masu shiriwa ne, in kuma sun zo da munafurci ne, Ubangiji Allah tona musu asiri, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Jama'a, za mu gaya muku matsayata, saboda na yi bidiyo na ga comment kala kala. To zan ƙara tabbatar muku da cewa a matsayata ni, a fahimtata, wallahi wallahi na rantse da girman Allah, ban yarda da cewa Abdul Jabbar, Maulana Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga Annabi ba. Kuma ba wanda ya isa ya tirsasa ni akan wannan abin nake. Wallahi ban yarda ba. Asali ma duk abin da ake zargin shi akai, wallahi korewa yake. In kuma akwai bidiyon, in akwai bidiyon da ya yi ɓatanci ga Annabi, dan Allah kuma target ɗin shi. In dai ba ya ce an ce kaza ba, ka ji an ce kaza. Masu faɗan wannan magana wai sun ce Annabi ya ce kaza, a'udhu billahi. Wallahi in dai ba irin wannan bidiyon ba, ka kawo min bidiyo kai tsaye ka ce ga abin da ya faɗa akan Annabi, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kawai dai lokacin an yi amfani da gwamnati, an yi amfani da waɗanda suke jin haushinsu, an yi amfani da waɗanda da munafukai na ƙarƙashinsa, aka kai shi aka je a ƙarƙabe shi, saboda shi shi kaɗai ne ba shi da abokanan tayi, kuma da wata manufa ta siyasa. Saboda haka duk abin da za ku faɗa a kaina sai dai ku faɗa. Kuma wallahi ba za mu daina magana akan malam ba, za mu ci gaba da magana. Duk lokacin da wani ya fito ya tobara, wallahi za mu zo mu ce ga abin da malam yake korewa, aka ɗaure shi, yau kuma ga waɗanda suka jaddadar ba a ɗaure su ba. Za mu fito mu faɗi wannan. Kuma dole ne mu yi kira a yi adalci, dole ne mu yi kira ga gwamnati a yi adalci, dole ne, saboda mu ba ruwanmu da wannan ɓangaren, ba ruwanmu. Duk wanda ya ba daidai ba za mu fito mu faɗa, duk wanda ya daidai kuma za mu fito mu faɗa. Wallahi ba ruwanmu wai da ka so mu da mu burge ka ta nan, a ta nan ba mu burge ka ba, a kana so na ko kuma ta nan ɓangaren baka so na, babu ruwanmu. Mu gwagwarmayar mu haka ta gada, ba mu da ɓangare. Ɓangaren mu ɗaya kawai, ka yi adalci, ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka yi gaskiya, to shine kawai ɓangaren mu. Amma babu yanda za a yi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma sannan mai uwa a gindin murhu ba zai taɓa jin yunwa ba. A zo a samu bawan Allah shi shi kaɗai a tirsa ta yi sama da mutum 20 ko 100, a zo a hana shi magana, ya kawo hujjoji, ya kawo, a bari ya kawo hujjojin da zai kore, aka ƙi. Asali ma abin da yake korewan shi aka zo aka lafta mai, kuma ka zo ka ce mana wallahi ƙarya ne, baka isa ba wallahi.
Wallahi ba a haife ka ba, baka isa ba. Kuma muna nan akan bakar mu. Kuma dole ne za mu yi kira gwamnati ta yi adalci, dole ne wannan. Dole za mu yi kira a duba, dole ne wannan. Dole duk wanda ya fito ya faɗi maganar da ba daidai ba, dole za mu fito mu ce ya kamata shi ma a masa hukunci kamar yadda aka so a yau wancan, duk da zaluntarsa aka yi. Wannan shine matsayar mu wallahi. Kuma dole za mu yi kira ga mai girma gwamnan Kano, dole ne ya duba shari'a Abdul Jabbar, dole ne, dole ne bi iznillahi. Saboda bayan rufe Abdul Jabbar mun ga mutum sama da 20 ko 10 ko 3 ko 5 wanda suka fito suka jaddada, ba ma suka kore ba, kuma suna nan suna rayuwa. To ba za mu taɓa yadda da hankalinmu da tunaninmu a juya mana kwalwa, a je a ɗaura wata masifa akan abu wanda bai faɗa ba, a ce kuma wai ya faɗa kuma mu hau mu zauna. Wallahi da hankalinmu da kwakwalwarmu da tunaninmu ba za mu taɓa yadda ba. Dole ne wanda aka karkame shi a je a fito da shi a faɗi hujjoji. Dole ne ya kawo hujjojinsa. Mu dai mun tabbatar da cewa korewa yake, amma da yake an fi shi yawa, su ne da gwamnati, su ne malaman Yahudawan, kuma gwamnatin a lokacin tasu ce, su suke komai, to dole ne mu faɗa. Saboda haka muna kira ga shugaba gwamna Dr. Abba Kabir Yusuf a duba mana malam, kuma duk wanda ya ɗauko wannan hanyar shi ma a hukunta sa, shi ne kawai. Amma mun tabbatar da malam korewa yake. Duk abin da za ku faɗa a kanmu ku faɗa,